Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى، فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله، إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير.
Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya yi magana da yawa. Aya ce wacce galibi ana kafa hujja da ita wajen kafa baitul mal. Amma kafin mu shiga fassararta, muna son mu yi wata shimfiɗa kan shi wannan littafi ɗin. Da yawa za ka ji bakunan mutane wani lokaci suna cewa ana ta wa'azi kuma baya kamar mutane ba su aiki da shi. Za ka ji ana faɗin wannan. To ko me yasa hakan ɗin yake faruwa? Za mu yi magana akan wannan littafi da kuma aqwal na magabata da suke magana akan wannan Alƙur'ani, domin dukkan mu mun taru saboda Alƙur'ani ne. Littafi ne wanda yake da haƙƙi a kanmu, wato mu kuma wajibinmu ne mu sauke haƙƙin da Alƙur'ani ɗin yake da shi a kanmu. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala babu wani littafi da ya saukar tun daga farko zuwa yanzu zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ce irin wannan littafin Alƙur'ani, babu irinsa. Wasu tarihi suna bayyana cewa littafi ne ranar da zai sauka mala'iku sun yi fareti saboda girmansa, suna tsaye suna tambayar ma za an zala rabbukum. Amsa ne da ake ba su shine qalu khaira. Mai Allah ya saukar za a kai wannan duniya? Aka sa mala'iku kowa suka yi cicirindo a inda zai taso zuwa inda zai sauka, suna tambaya me za a saukar. Ubangiji ya ce a gaya musu alheri za a sauka. Qalu khaira. Qur'ani yana da falala, yana da sifofi, yana kuma da haƙoƙi da duk ya kamata a ce musulmi ya san shi. Mu al'ummar musulmai muna da sakaci dukkanmu gaba ɗaya akan kula da girman wannan littafin, sai ɗaiɗai daga cikinmu waɗanda Allah ya musu gamon katar. Littafi ne wanda watakila da wasu sun samu irin wannan littafin da ba haka lamarin yake ba. Littafi ne wanda yake jinyar jikin ɗan adam, ya jinyar imanin mutum, ya kuma haɗa shi da Ubangiji, ya saita mishi kwakwalwar shi, ya ba shi hanyar da zai bi ya tsira. Amma duk da haka sai ka ga gashi a cikin gidanka Alƙur'ani, amma kuma baka iya amfanuwa da shi ta hanyar da ake son a amfana ba. Wannan ma wani abun tambaya ne wanda wani ya rubutu aka yana cewa kaifa nan tafi bil Qur'an, ya za mu iya amfanuwa da Alƙur'ani? Ibn al-Qayyim ya ba da amsoshi da yawa yadda za a yi a amfana da Alƙur'ani. Wani lokaci amfaninsa ta hanyar karanta shi ka samu lada, wani lokaci amfaninsa ya zamanto ta saita kwakwalwarka, wani lokaci kuma amfaninsa ya kai ka wajen Ubangiji, wani lokaci hatta lafiyar jikinka yana saitawa, yana maganin wasu cututtuka iri daban-daban.
waɗanda likitoci ba sa iya maganin wannan cututtuka, kuma Alƙur'ani yana maganin waɗannan cututtuka. Wannan littafi Allah ba shi sifofi iri daban-daban. A cikin littafin kuma Allah ya ambaci sifofinsa. Muna son mu karanta mu wasu mutane ko kuma mutane wasu abubuwa domin su ƙara riko da wannan Alƙur'ani kuma su ƙara wato kwaɗayin karanta shi. Kwata-kwata surori da suke cikin Alƙur'ani 114 ne. An gane? Wanda ya sauka ne a wurare guda biyu. Duk yawan waɗannan surorin, ko dai a kira su makiya ko a kira su madaniya, babu wasu garuruwa da suka samu wannan alfarmar in banda garin Madina da Makka. Dalilin saukar da Alkur'ani a gurin, Allah ya ba mu garin girma da daraja. To ina kuma ga mai karanta shi? Saboda dalilin an saukar da Alkur'ani a garin Makka, Makka ta samu daraja da duk duniya ba wani gari irinsa. Saboda girman wannan Alkur'ani don an saukar da shi a garin Madina, Madina ya zamanto gari ne na biyu a duniya, babu wani garin kuma da ya kai su wannan daraja. Hatta Dujal an ce ba zai iya shiga gurin ba, duk musifarsa da irin bala'insa ba zai iya shiga gurin ba. To ina ga wanda ya riƙe wannan Alƙur'ani ya karanta shi, wace irin daraja zai iya samu? Darajar ba ta wasa ba ne. Ya musulmai, wani lokaci ya kamata mu kuka da kanmu da yadda muke karanta wasu abubuwa, karatun da ya wuce har sai ka gaji ka huta, amma ga Alƙur'ani baya iya samun wannan. Babu shakka akwai alamar gafala, akwai kuma alamar rakkana. Surorin da suka sauka a Madina sun kai 28 cikin 114 nan. Sauran surorin duka sun sauka ne a garin Makka. Kuma wannan Alkur'ani an kasa shi hizbi hizbi. Wani gurin ana da izo 60, ana cewa yana da hizbi hizbi din har guda ɗaiɗai guda 60. Yana da rubu'i a wajen gardawa waɗanda suke masu tsangaya, mu kenan. Yana da rubu'i har 240. To haka shi Alƙur'anin yake. Yana da wuraren sujjada sun kai 14, amma mashahuran 12 ne. Yana da ayoyi wanda aka ce sun kai 6,448. Haka Alƙur'ani yake, yana da kalmomi 77,439. Alƙur'ani yake da waɗannan kalmomi. Malamai kuma sun ce harafinsa ya kai 327,602. To idan za ka tara waɗannan harufa, a ce kowane harafi za a baka lada 11. Da Allah yanzu ko naira 11 ɗaya aka ce za a biya kowane harafi, ina jin mutane za su yi gaggawa. Shi yasa na sha faɗi, da fa sallar da muke gwamnati ne take assessing ai promoting ɗinka a biya, da kowa ya iya sallah. Haka ne? Da kowa wallahi zai koya. Saboda yanzu duk ma'aikacin gwamnati ya san yadda za a yi ya kiyaye fayil ɗinsa, fiye da masa kwairi ya sani. Shi yasa idan duk wannan harafin za a baka harufa 327,602, kowane harafi a ce kana da naira 11, za ka tashi da 3,548,000. Miliyan 3 bisa naira kowane harafi. Za a karanta ko? Ko ba gaya mu za a karanta inda gaskiya ne. Miliyan 3 wasa ne? To shi kenan, lada miliyan 3 wasa ne da 548,000 har da 622. Wannan fa lada ne wanda Allah ya ce zai bayar duk wanda ya karanta Alƙur'ani. Wake jin zai yi sauka guda ɗaya cikin wannan wata?
Babu? Yawwa, kar ka yi ma kanka alkawarin da ba za ka iya ba, domin Allah ne yake ganin ka kuma za ka ba da bayani. In ka san ba za ka iya ba, kar ka daga hannu. Dama tambaya muka kuma in baka ba mu amsa ma wucewa za mu. Saboda haka kawai wannan kwaɗaitaswa ne muke shimfiɗawa don kowa ya koma ya rinka karanta littafin Allah. Za mu faɗi wani falala daga Alƙur'ani saboda rana ce yau ta farko, ya kamata mu gaya wa mutane domin su himmatu. Ba sai mun bari watan ya yi nisa sannan za a zo da waɗannan abubuwan ba. Mata yi a gaya ma kowa domin ka yi amfani da wannan. Wannan yana daga cikin fada'ilul Qur'an, falala da Allah yake bayarwa ta Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta Alƙur'ani nan da sifofi iri daban-daban. Daga cikin sifofinsa, sifofin da Allah ya ba mu Alƙur'ani, an kira shi da huwa kitabullah, littafin Allah ne. Ba wani littafi da za ka ba shi wannan surar in ba wanda Allah ɗin ya saukar ba. Attaura misali, ita ma littafin Allah ne. Injila littafin Allah ne. Amma wannan kitabun lahi ne, littafin Allah ne. Malamai suka yi masa kirari da cewa fihi naba'u man kana qablakum. Qur'ani yana ba da labarin waɗanda suka zamanto kafin ku. In ban da Alƙur'ani ba wanda zai ba da wannan labarin ya tabbata haka. Ko ka karanta tarihi da history da wani wane ne da sauransu duka, zai iya zamantowa ka yi magana bisa hasashe, amma ba bisa haƙiƙa ba. Amma shi Alƙur'ani in ya baka labarin Samudawa, to bisa haƙiƙa ne. In ya baka labarin mutanen Lut, bisa haƙiƙa ne. In ya faɗi labarin Yahaya ko Zakariya ko Musa ko Isa, duka yana ba da labarin bisa haƙiƙa. Idan kai rantsuwa da Allah akan wannan labarin, baka da kafara. Amma in ya baka labarin sama, to bisa haƙiƙa yake bawa. In ya baka labarin ƙasa, bisa haƙiƙa yake bawa. In ya faɗi labarin lahira, yadda za ta yi da furmutsin da za a yi a ciki, in ka tashi a cikinta haka za ka gani. Don ya faɗi labarin aljanna, in ka shiga hakan za ka tarar. In ya ba da labarin wuta, Allah sauke, in ka shiga nan ma haka za ka gani. Saboda na ba labarinsa haƙiƙa ne. Kuma yana ba da labarin waɗanda ma za su zo a bayan. Alƙur'ani yana ba da labari. Shi yasa wasu masu tafsiri suke cewa Alƙur'ani wasu ayoyinsa za su fassaru bayan an shiga aljanna, wasu ayoyinsa za su fassaru bayan an shiga wuta. Allah ka tsare mu. Za ka ji ana bayanin aljanna, bayanin mai bayani iya bayanin da ya yi shi ne iya fasaharsa da balagarsa da iya tunanin kwakwalwansa ya ba da ita, amma ba shi ne haƙiƙanin tabbacin wannan abun ɗin ba, sai dai ya bincino wani abu daga haƙiƙanin wancan abu. Tunda Annabi ya ce a cikin aljanna akwai mala uzunun sami'at, akwai abin da kunne bata taba ji ba, akwai kuma abin da mala ainun ra'at, idanu bata taba ganin sa ba. To ka san duk surantawa mai surantawa ba zai iya ba. Allah ya wanke shi wannan Alƙur'ani da cewa ba kakaci ba ne, ba maganar boka ba ne, ba maganar mawaka ba ne, magana ce tashi. Man tarakahu min jabbar, duk wanda yake ji da girman kai ya bar Alƙur'ani, qasamahullah, Allah zai karya shi. Saboda girman kanka kai watsi da Alƙur'ani, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kakkarya ka. Wa man ibtagha al-huda min ghayri fi ghayrihi, wanda ya nemi shiriya ba daga Alqur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai batar da shi. Yace huwa hablullah, shi igiya ce ta Allah, Alqur'ani. Wa huwa zikrul Hakim, Alqur'ani ambato ne mai hikima, shine tunatarwa ne, Shi kansa zikiri ne kuma mai hikima. Huwa sirat, hanya ce wanda duk ya kama ta dodar. An gane? Wanda duk ya kama wannan hanyar to ya riƙe hanya dodar. Shi ne abin da harsuna ba sa iltibashinsa, kuma malamai ko makaranta Alƙur'ani ba su ƙoshi da karanta shi. Wannan shi ne Alƙur'ani. Shi yasa aljanu lokacin da suka ji suka ce sami'ina ƙur'anan ajaban, mun ji wani abun karantawa na mamaki, yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga shiryarwa, fa amanna bihi, mun yi imani da shi. Shi yasa malamai suka ce man qala bihi sadaqa, wanda biye magana da Alqur'ani yayi gaskiya. Wa man amila bihi ujira, duk wanda ya aiki da Alqur'ani an ba shi lada ma an gama. Wa man hakama bihi adala, in kai hukunci da Alqur'ani kai adalci. Wa man da'a ilayhi, wanda ya kira zuwa ga Alqur'ani, hudiya ila siratal mustaqim. Wannan duk kirari ne malamai suke ma wannan littafi. Ga wanda ya kira zuwa gare shi to yayi shari'a zuwa ga, yayi kira zuwa ga hanya madaidaiciya. Ummatul Qur'an, al'ummar Alqur'ani, duk wannan ita ce. Masu ganin mu a nan da waɗanda suke hangen mu daga nesa, dukkan su ummatul Qur'an ne. Al'ummar Alqur'ani, ummatul ilmi wal kitaba, al'umma ce wadda ta iya karatu, ta iya rubutu. Ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummatun khairu umma, al'ummar da tafi kowace al'umma alheri. Wai dan me tafi kowace al'ummar alheri? Saboda wannan littafin, saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya siffanta Alƙur'ani da siffofi a cikin Alƙur'ani. Wato shi Allah Tabaraka wa Ta'ala wasafa kitabahu al-hakim, ya siffanta littafinsa mai hikima bi annahu ruh, cewa Alƙur'ani ruhi ne, ma'ana rai ne wanda ya kama shi zai rayu rayuwa mai kyau. Ruhinsa zai zama ruhi ne, wato tsaftataccen ruhi, ruhi mai tsarki, ruhi na bin Allah, ruhin da yake rayuwa da ruwan yayyafar Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan in ji Allah muka yi aika zuwa gare ka ruhi min amrina, daga umurninmu, daga wahayinmu. Ma kunta tadri mal kitab, baka zama ka san wani abu da ake kira littafi ba, walal iman, baka san wani abu da ake kira imani ba, sai ta dalilin zuwan Alkur'ani. Wannan fa Allah yana gaya wa annabinsa ne. Annabi bai san abin da ake kira imani ba, bai san abin da ake kira littafi ba, illa bayan zuwan littafin sannan ya san wani abu imani, sannan ya san wani abu littafi. Fal Qur'anu ruhun yuhyi bihi Allahu qulubal muttaqin. Qur'ani ruhi ne, ma'ana rai ne, da shi Allah yake amfani ya raya zukatan muminai. Masu addu'a wani lokacin suna cewa Allahumma ja'al Qur'ana rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jala'a ahzanina. Suna cewa ya Allah, ka sanya Qur'ani ya zama dausayi na zukatanmu, kuma ka zamanto cewa da Alƙur'ani za ka fitar da bakin cikinmu. Saboda wata magana tana ta fa in kunta fi ghammin wa huzunin faqra'il Qur'an. Idan kana da takaici a rayuwa, kana da damuwa, kana da matsala, kana da bakin ciki, karanta Alƙur'ani. Za ka samu mutum yana cikin damuwa amma sai ya manta da Alƙur'ani. Wani ma saboda ruɗin shaiɗan, shaiɗan ya ruɗe shi, ya ce in ka shiga damuwa, damuwa ta dame ka, to sha giya. Akwai masu wannan abun nan, saboda haka suna shan giya wai dan hankalinsu ya kwanta. Allah sarki. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur.
Wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, ai ba wanda zai haskaka masa. Kai da Allah ya haskaka maka, sai ka gode ma Allah da wannan Alƙur'ani. Falillah, godiya ta tabbata ga Allah, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke rayar da zukatan da suka mace. Ya raya zukatan mutane da Alƙur'ani. Ya ku bayin Allah, wannan wata yana raya zukatan mutane da Alƙur'ani. Kamar yadda na fara magana, da kullum ana yi amma ba a cika, amma da yake watan ya zo na Alƙur'ani ne, yanzu zukata za su rayu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: awa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman masluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yanzu wanda da ya zama matacce, shine fa bai karɓi Alqur'ani ba, bai sa ya yi imani da Alqur'ani ba, yana nan yana yawo matacce ne, gashi da rai yana tafiya da kafafuwa amma matacce ne, saboda babu rayuwa ta haƙiƙa. Ko rayuwa iri biyu ne, akwai rayuwa ma'anawi, akwai rayuwa haƙiƙi. Rayuwa haƙiƙi shine gashi yana tafiya da kafarsa, kowa gan shi ya san yana da rai, amma tunda babu imani, babu wannan Alƙur'ani a cikin zuciya, babu ittiba'i ga Alƙur'ani, to ya zamanto zuciya ce, rai ne amma matacce. Shi yasa Allah ya kira wanda yake ba shi da imani mayyitan. Fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya wani haske, yamshi bihi, da wannan hasken yake tafiya. Mumini yana tafiya da Alkur'ani ne, duk inda ka same shi akai Alkur'ani tattare da shi, yana yawo da shi cikin mutane. Yanzu zai zama kamar wanda ya zamanto cewa abin nan yana tafiya cikin duhu kuma baya bai samun fita daga cikin duhu din. Saboda haka a wannan kirarin da aka yi ma Alƙur'ani, mai magana yake cewa: fatlibu hayata qulubikum min kitabin rabbikum. Jama'a, ku nemi rayuwar zukatanku a cikin wannan littafi. Kowa ya je ya duba, ya kalli, ya nemi yadda zuciyarsa za ta rayu cikin wannan littafi. Fala atyaba, babu wani abu mai tsarkin Alƙur'ani, wala akmala, babu wani abun da yake da kamala irin ta Alƙur'ani, min alhayat, kamar a ce zuciyarka ta ta'allaku bil Qur'ani, tana da alaka da Alƙur'ani, da shi take rayuwa, da shi take kwanciya, da shi take tashi. Inna min awsafil Qur'an, yana daga cikin sifar da Allah ya ba mu Alqur'ani, yake cewa fa aminu billahi wa rasuli, sai ya ce wan nur. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, sai ya ce kuma wan nurin ladhi anzalna, da hasken da muka saukar. Haske maganin duhu. Saboda ka duk wanda ya riko da Alƙur'ani ya yadda ya shiga cikin hasken na Allah, ya shiga cikin littafi shi, wato hasken Alƙur'ani. Allah ya ce zan ba ku labari da abin da kuke aikata. A wata ayar cewa ya qad ja'akum min Allahi nurun, wani haske ya zo muku daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, littafi ne mai bayani, yahdi bihi Allah, da shi Allah yake shiryar da mutane, amma ba kowa yake samun shiriya da Alƙur'anin ba. Manittaba ridwana, wanda ya bi yardar Allah, to Allah yana shiryar da shi da Alƙur'ani, kuma yana shiryar da shi subulas salam, hanya wacce take ta aminci. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da mutane shi Alƙur'ani daga cikin dufai na kafirci da dufai na munafurci da dufai na hasada da mugunta da keta da ha'inci da duk abin da ka sani mummuna. Ƙur'ani yana cire mutane daga ciki, yana kai su zuwa ga haske. Wannan kwa bi izni, da izinin Allah. Kuma yana shiryar da mutane zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Falqur'anu nurun tushriqu bihi alqulubul mu'minin. Qur'ani na haske ne wanda ke haskaka zukatan masu imani. Wa yudhi'u sabila lisalikin, kuma yana shiryar da, yana haskaka hanya ga masu shiga. Kuma duk waɗannan bayan Allah da suka taru, wallahi sun taru ne don bin Alƙur'ani.
Saboda babu ko kobo, ba wanda zai bayar. Kaga kenan tushriqu bihi qulubil mu'minin wa yudi'u sabilan lisalikin, yana haskaka hanya ga masu shiga, almuttaqina, waɗanda suke masu tsoron Allah. Wazalika la yakunu, wannan baya iya kasancewa, illa liman tamassaka bihi, sai wanda ya riko da Alqur'ani, fa amila bi awamirihi, ya aiki da umarnin Alqur'ani, wantaha an zawajirihi, kuma ya hannu daga abin da Alqur'ani ya hana shi. Wannan shi abubuwa guda biyu nan su ne babban jigo na hanyoyin da ake amfana da Alqur'ani. Tamassaku bihi bi awamiri, ka yi riko da shi da umarninsa, wantaha, ka hannu, an zawajirihi, daga abin da Alqur'ani ya maka tsawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tsarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka da albarka sun tabbata ga Allah wadda nazzala al-furqan, ya saukar da littafi, ala abdihi, a bisa bawansa, liyakuna lil alamin nazira, domin bawan Allah ɗin da Allah ya saukar masa littafin ya kasance mai gargaɗi wa mutane. Shi yasa kenan mumini zai bi umarni, mumini kuma zai hannu daga hani da tsawar da aka yi. Falqur'an furqan, Alqur'ani furqan ne, ana kiransa da furqan, yufarriqu bainal haqqi wal batil. Alqur'ani rarrabewa yake, yana rabawa, ya bayyana, ya rarrabe tsakanin har gaskiya da abin da yake ƙarya. Wa bainal huda wa dalal, ya kuma bayyana abin da ake kira shiriya, da kuma bayyanar da abin da ake bata. Wa bayyana al-ghayyi war rashad, ya bayyana abin da ake kira taɓewa da shiryaswa. Wa bainal ama wal absar, ya kuma bayyana mai makanta da mai gani. Wa huwa furqanun farraqa Allahu bihi, ay fihi wa bihi, bainal mu'minina al-abrar wa bainal kafirin al-fujjar. Alqur'ani shine mai rarrabewa wanda Allah da shi ya raba tsakanin mumini mai bin Allah da tsakanin kafiri mai fajirci. Saboda haka wannan Alqur'ani littafi ne wanda ya zama wajibi ga duk wanda yake musulmi ya riko da shi, ko da aya banda karatun sallah, ko da wato ko da shafi guda ne, ya kamata kullum a ce ka samu karanta, musamman cikin wannan wata. Faharisu, ku yi kwaɗayi, kowa ya jefa kwaɗayinsa ciki, domin akwashi ne na Ubangiji ya sauka. Kuma idan an aje akwashin nama, watakila hannunka zai yawo har ya wuce gabanka, ka je gaban wani, saboda lalumin abin da kake son ɗiba. Wannan akwashi ne na Ubangiji wanda ya saukar, ya kamata ka jefa hannunka ciki. Ka yi kwaɗayi ala tahalli bi sifatil mu'minin, akan ka yi ado, ka siffantu, ka yi ado da siffar muminai, waɗanda in ya hana ƙur'ani suna hannuwa, waɗanda in ya ce a yi suna yi gwargwadon hali, domin shi aikin alheri ba ka iya ƙare shi, ba wanda ya isa ya iya gama duk abin da Allah ya umurta a cikin Alƙur'ani in banda manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma ana son ka siffantu da wasu abubuwa, tunda Qur'ani cewa wa man ya'mal min as-salihati, wanda ya aikata daga salihai. Ba dukkan su kake iya aikatawa ba ayyuka nagartattu, kana dai yin abin da zaka iya. Fattaqullaha mastata'tu. Kai ado da sifofin da mumini yake siffantuwa da su a cikin Alkur'ani. Wa takhalli an sifatil kafirin wal fasiqin, ka wofantu da siffantuwa da siffa waɗanda take ta kafirai ko fasikai. Bai kamata a samu musulmi yana zalunci ba, kamata a samu musulmi yana yin munanan wasu abubuwa. Bai kamata a same ka kana zina ko kana shan giya ko ka shaye-shayen wasu abubuwa ko kuma aikata wasu abubuwa, domin sifa ce ta fasikai, sifa ce ta waɗanda suka kafirta. Mumini bai kamata ya siffantu da wannan sifa ɗin ba.
Inna min awsafil Qur'an, yana daga cikin sifofin Alqur'ani da Allah ya siffanta shi, annahu mau'iza. Alqur'ani wa'azi, yana yin wa'azi. Wani lokacin ma sai ka ji kamar yana son ya kama sunanka saboda wa'azinsa. Wani lokacin har ma sai ka zargo ka ɗauka ko da kai ake magana, wanda kuma bai karantawa ma bai san ka ba, bai san ayyukanka ba, amma sai ka ji kamar da kai ake magana. Ƙur'ani mau'iza ce, wa'azi ne wanda zai firgitar da kai, ya tsoratar da kai, ya sa zuciyarka ta ɗaga, ta buga, ta kuma sare, ta tuba, ta koma wajen Allah. Alƙur'ani yana wannan. Shifa, Alƙur'ani waraka ce. Shi yasa wasu daga cikin magabata, ko Abu Duniya da ya rubutu, yana maganar cewa mahaddacin Alƙur'ani bai kamata ya fara kaiwa kansa wajen likita ba. Wannan ra'ayinsa ne. Idan ciwo ya same shi, ya kamata ya karanta wasu ayoyi, ya yi tawassuli da su, ya ce, "Allah, warkar da ni," saboda shifa'u ne. Idan hakan ya gagara, to ya nemi likita. Wannan shawararsa ce da ra'ayinsa, saboda yana ganin Alƙur'ani, ba yana gani ba, kamar yadda Ƙur'anin ya ambata, waraka ce. Mun taɓa ba da wani labari a nan wanda ya zo a cikin Manhajus Salihin, inda ban manta ba, littafi ne. Wani bawan Allah daga cikin bayan Allah bai da lafiya, yana karanta Alƙur'ani daga Baƙara zuwa Nas, ya gangaro cikin Suratul Nahal, sai ya samu Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Wa auhayna ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas." Zuma kenan aka ce waraka ce. Qur'ani ya ce waraka ce. Sai ya ɗebi zuma, ya nemo zuma ya aje. Ba da lafiya, yana karanta Alƙur'ani. Sai ya je inda ya samu Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubaraka," wato "wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan," mun saukar da ruwan sama wato mai albarka. Sai ya tari ruwan. Sai kuma gashi Alqur'ani ya ce: "Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un." Sai ya karanta wani abu na Alqur'ani, sai ya hada da zuma da ruwan da ya sauka daga sama, sai ya sha, sai kuma Allah ya bashi waraka. Imani da gaskatawa, wato imani da gaskatawa yana sa ka ci nasara da yawa a wajen Ubangiji. Shakku da raunin yaƙini yana sa ka kasa cin nasara, da kuma abin da ka riƙe na gaskiya, amma sai ka kasa cin nasara. Ko wancan ne aka ce za ku yi faɗa da shi, kafin ku haɗu sai ka fara shakku, to in kai wasa zai ci nasara a kanka. Balle Allah yana magana amma kana da shakku a ciki. Shi yasa Alƙur'ani tun ayarsa ta ɗaya, in ka cire Suratul Fatiha, a Suratul Baqara ya ja kunnen duk mai karanta shi da cewa kar kai shakku, abinda muka faɗa gaskiya ne. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. Yace ba shakku a cikinsa. Saboda haka idan kana da shakku ka cire wannan littafin, babu shakku a cikinsa. Da haka shifa'un, wata siffa da Allah ba mu Alƙur'ani ya ce hudan, shirya ce ga waɗanda suke wato muminai. Ubangiji yana cewa: "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur," yace wa hudan wa rahmatan ko wa rahmatun lil mu'minin. Ubangiji ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangiji. Alqur'ani wa'azi ne kamar yadda muka faɗa. Wa shifa'un, waraka ce, lima fi sudur, ga abin da ke cikin kiraza. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa rahmatan, kuma rahama ne, lil mu'mini, ga mu'minai. Wal Qur'an ablaghu mau'iza, Qur'ani ya fi komai kaiwa wa'azi, amma fa ga ba ga kowa ba. Qur'ani ya fi komai wa'azi, amma ba ga kowa ba. Malai ya ce liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid.
Qur'ani yana zama wa'azi matuƙa, amma ga wanda wato yake da ya jefa zuciya, ya kuma sanya ji, yana kuma halarci. Wato gashi kunnenka yana ji, ga zuciyarka tana amsa, ga gangar jikinka kuma yana nan. Wannan Alƙur'ani hanya ce wacce malamai suka fi magana, musamman Ibnul Qayyim yana cewa waɗannan hanyoyi suna sa ɗan adam ya amfana, domin dama hanyoyi uku ne na isar da saƙo in kana son ka ba da ilimi. Su ne waɗanda Allah ya magana da su: ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Yace na sanya muku ji, sai ka ji kake iya karɓar kowane irin ilimi a duniya, in baka ji ba za ka iya karɓa ba. Wal absar, sai kuma ka gani an rubuta ka gani, ta wannan hanyar kake karɓar ilimi. Wal af'ida, sai kuma zuciya ita kuma ta yi tunani kuma ta riƙe ta kiyaye, to sai ka haɗa ilimi a wannan gurin. Shi yasa kullum in Allah ya maganar waɗannan abubuwa guda uku, sai ya yi kamar gorantawa mutane, sai ce kalilan ma tashkuru, kaɗan ne suke mun godiya akan wannan. Ga idanu ƙuru-ƙuru amma ba ka iya ganin gaskiya, saboda kaɗan ne masu gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Alƙur'ani shine mafi isasshen magani da ake amfani da shi musamman ga cututtukan zuciya. Cututtukan zuciya ɗin min al'afat, aibubbuka ne, hasada, mugunta, ƙeta, wane ne, zalunci, bagayu, fin ƙarfi, wane da dai sauransu, duk zuciya ce. Akwai kuma amrad, su ma amradul qulub, mutum zuciyarsa kullum ba ta da aiki sai munafurci. Wannan rashin lafiya ne wanda Qur'ani ya zo ya warkar da waɗannan. Fa fi kitabillahi ta'ala shifa'un amradu shubuhat wa shifa'un amradu shahawat. A cikin Alƙur'ani akwai waraka na rashin lafiya, akwai waraka na shubuha, akwai waraka na ciwon sha'awa, son zuciya. Wa huwa hudan wa rahama, kuma shari'a ce shi Alƙur'ani, liman tamassaka bihi, ga wanda ya riko da shi. Yadulluhu ala siratil mustaqim, Qur'ani yana shirya da shi akan hanya wacce take madaidaiciya. Wa yubayyinu lahu al-minhajul qawi, Qur'ani yana bayyana dastur, tsari, hanya wacce take tsayayya. Wa yuwaddihu sabilal mu'minin, kuma yana bayyanar da hanya ta waɗanda suke masu, wato masu imani. Waɗannan su ne sashi daga cikin wato sifofi na Alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta Alƙur'ani da sifofi waɗanda suke masu girma. Kaɗan ne daga cikin muka ambata, gwargwadon abin da muka iya tunawa muke ambatuwa. Kuma Alƙur'ani shine mafi girman aya wadda take nuna annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai Annabi daga Allah yake kuma daga Allah ya karɓo, domin babu wani mai fasahar magana da zai iya yin ta Alƙur'ani, babu wani mai ilimin da zai zo da wani abu da ya fi na Alƙur'ani, babu wani abun da zai iya zuwa da kalmar da take jumlace cikin jumla ko biyu, cikin kalma ko biyu ko uku, irin Alƙur'ani, ba wanda zai iya zuwa da wannan. Ka kalli irin su yudabbirul amr, yana daidaita al'amura. Ko numfashin da kake ja yana cikin abin da ake daidaitawa. Tafiya da kake da tasarrufi yana cikin abin da ake daidaita. Yanzu gari ya waye, akwai niyyar da kake da ita, niyya da kake da ita ta za ka yi wani abu, amma da yake ba kai kake dabbara al'amuran ba, abin da kai niyya din sai ya ƙi yiwuwa, sai kuma abin da baya cikin program ɗinka sai ya shiga kuma ka yi shi, saboda mai daidaita al'amuran shine da kayansa. To sai ka tuna yanzu ba naka al'amarin kai kaɗai ba, na iya mutanen garinku, na jiharku, na ƙasarku, na duk duniya shi yake yi. To kuma ba ku mutane ba, na dabbobi, na tsirrai, ba waɗannan ba, na ruwan sama, na iska, na duk wasu abubuwa da ka sani. Yudabbirul amr, kuma duk a cikin kalma guda biyu, yudabbir al'amr, shikenan ba Allah ya gama maganar a wannan gurin. Ya rage ma kai ne kai shiga kai ta bayani, in za ka kwana kana bayanin waɗannan al'amura, kowa ana daidaita al'amarinsa.
Yanzu cikin jikinka jini yana gudana, numfashi yana tafiya. Yanzu magana muke, amma ba wanda ya san daga ina sauti yake fitowa. Inma kawai an ce dai daga makogoro ne kawai, ko iya abin da za mu iya faɗi kenan, ko kuma a ce harshe. Amma in harshe ne, kana ganin wani da harshe kuma baya iya magana, ya zama bebe. Idan naman makogoro ne kuma, kana kallon sa kuma yana da makogoro ko baya magana. Wannan kaɗai ya ishe ka wani abu na ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Dr. Ratib yayi wata magana a cikin littafin sa na Ijazul Qur'an, yace wato abinda Allah ya shirya a harshe, yace memory ba na wasa bane. Memory da yake kan harshen ɗan adam, ba wai sauti ba, memory da yake na ɗanɗana zauƙi, abinda yake ɗanɗana ɗanɗano, yake baka ɗanɗano. Ya ce tsirran duniya iri nawa ne? Ai guda nawa ne? Tambaya yake, tsiro. Ko akwai malamin gona? Tsiron duniya guda nawa ne Allah ya tsiro na duniya? Na'am, tsiro, ya ce tsiron da Allah ya, wannan tsiro ne kaza, wannan kaza ne, wannan kaza ne, guda nawa suke a duniya? Ya ce to komin yawansu, in sun kai biliyan ko sama da haka, in ma sun fi haka, ya ce to ka kaddara harshenka kuma guda ɗaya ne tal. Amma saboda Allah ya nuna maka iyawarsa da gwanintarsa da ƙwarewarsa, kowane tsiro in ka ɗauko ka ɗora shi akan harshe, shi kuma harshen zai fitar maka da ɗanɗanansa. Ka dubi wannan abu da Ubangiji yake da shi. Yanzu mutum yana bacci, sai ka sa masa gwaiba a baki, inda ya santa, in ya buɗe baki zai ce wa ya sa masa gwaiba? Ba wai ganin te ba, idanunsa a rufe ne aka saka masa, amma ɗanɗanon ta ya gane. Wa ya bashi wannan ganewar? Harshe. Harshen da yake kai shine ya ɗauko ɗanɗanon yake nuna masa. To duk wani tsiro da ka sani a duniya, in mai ɗaci ne, in tsami yake da shi, in bauri yake da shi, in ma zaki, in ma menene, in an ɗora shi akan harshe, harshen sai ya fitar da kalarsa. Kuma kana nannaɗe da harshen a cikin bakinka. Ya kamata ka san Allah mai iko ne. To wannan shi ne yake cewa Alƙur'anin nan aya ce wacce Allah ya ba manzon Allah, kuma ta gagari fasahar masu fasaha, ta gagari balagar masu balaga, masu ilimin duniya sun kasa. Shi yasa ya ce Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah, ai Allah kam kowa ya sani, Allah nazzala ahsanal hadis, ya saukar da mafi kyawun zance. Duk duniya in ka haɗa zance ba irin na Alƙur'ani, ko akwai? Duk duniya marubuta masu rubutu da masu ilimi masu ilimin duka ka tattara su, kowa ya rubutunsa, babu ahsanal hadisi irin kitabillah, kamar littafin Allah. Ya ce kitaban, littafi mutashabihan masani, ya ce mai kama da juna, mathaniya wanda ake kokomawa wajen karanta shi. Yanzu da wani zai karanta Alkur'ani, to in wani ya zo yana sake karanta shi kuma, sai ka je shi yanzu yake sake caja ka. Idan wani shi kuma ya zo sake, ayoyin kuma duk guda ɗaya ne, duk lokacin da aka maimaita su sai sun caja ɗan adam da wani abu daban. Misali, ahsanal hadis taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, zukata ko fatun jiki na waɗanda suke tsoron Allah, taqsha'irru, tana karkarwa in ana karantawa. Summa talinu juludu, sannan har fatar jikinsu laushi take. Yanzu dan Allah ku dubi yadda duk kuka yi laushi a gurin nan. Ba fa karatu ma Qur'ani ake ba, wani magana ake. In Qur'anin ake rerawa, jikin ku sai ya fi haka laushi. Yanzu ku duba yadda kowa ya yi shuru. Wanda taro ne zaka je ka yi tamin shi yayi irin wannan nutsuwar? Kowa baya iya magana, kowa ya yi shuru, ya zira idanu kawai kowa. To yanzu da za mu ba mu dama alaramma ya ta karantawa, shurun zai karu, nutsuwar za ta karu, kowa hankalinsa zai kwanta. Shine sun matalinu juluduhu, sannan ce wa qulubuhu. Ai sai da qulub suka samu laushin, sannan jikin ya laushi. Dukkan suna komawa ila zikirillah, wato zuwa ga ambaton Allah. Allah ya ce zalika hudallah, wannan fa shiriya ce ta Allah.
Yana shiryarwa da abin da wanda ya ga dama, wanda Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Wannan kirari ne ga wannan littafi. Ya kamata ko ya wajaba mutane su karanta wannan littafi a cikin wannan wata mai alfarma. Wani abu daga cikin haƙoƙin Alƙur'ani, ina jin muna da lokaci ko? Huquq na Alƙur'ani. Inna li hadha alkitab al'azim, wannan littafi mai girma yana da wasu haƙoƙi wa wajibatun adida, da wasu wajibai da ya kamata mu wato mu tsare, kuma mu ji tsoron Allah, mu tsaya da haƙoƙin Alƙur'ani da wajibansa, za mu tsira. Duk wannan matsalar da ake ciki, in za a koma ma littafin Allah gaba ɗaya, a ce an tuba an koma ma littafin Allah, zai canza. Shi fa Allah a yadda ya halicce mu, wallahi tallahi baya nufin mu da mu sha wahala, wallahi baya son mu da wahala. Kowa ya dubi kansa ya ga yadda Allah ya halitta shi. Wallahi in Allah baya son ka, ko halitta ka ba zai ba, wallahi ba zai halitta ka ba. A to akan me kai ma ka fara gini ka rusa saboda baka son ginin? Gini fa za ka yi, ka shata a gina, sai ka ce wannan bai yi ba, a rusa saboda baka so. Amma wanda ya maka ka bar shi. So Allah ya gina ka, ya gini wata 9 yana gina ka, yana son ka. Yuridu bikum al-yusr, Allah ya ce sauƙi nake nufi da ku. Ra'ufun bil ibad, mai rangwame ne ga bayansa, yana tausayin bayansa, yana son bayansa. Amma ku dubi yadda muka tsinci kanmu. Gaskiyar magana shine mun ba mu littafin baya da wasu gurare da yawa, kuma masu sako sun fi yawa a cikinmu. Ina gaskiyar magana, masu saba ma Allah sun yi yawa, masu yi ma Allah ta'annuti da ganganci sun yi yawa. Ya ce mu ji tsoron Allah, mu tsaya da haƙoƙin Alƙur'ani, mu tsaya da wajibansa. Famin huquqihi, yana daga cikin haƙoƙinsa, wujubul farahi bihi. Wajibi ne ma kai farin ciki in dai ana karanta Alƙur'ani, wajibi ne kai farin ciki, haƙƙin Alƙur'ani ne kai farin ciki da shi. Amma in kaga ana karanta Alƙur'ani kana baƙin ciki, to kana da matsala, matsalar ka babba ce. Domin wajibi ne kai farin ciki da abin da Allah ya saukar nasa, abin da manzansa ya zo ya shekara 20 da wani abu yana karantar da shi, abin da mala'iku suka yi masa fareti don ranar da zai sauka, kuma khairan. Waye yake bakin ciki da alheri? Babu shi. Saboda haka in kaga kana bakin ciki ana karanta Alkur'ani, to tambayi kanka da kanka, kana da matsala. Wajibi ne ka tsaya da farin ciki na Alkur'ani. Fa kitabullah almajid khairun, littafin Allah alheri ne, yafrahu bihi almu'minun, mu'minai suna farin ciki da shi. Shi yasa Allah ya ce qad ja'akum mau'iza min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Yace qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qala Abu Sa'id radiyallahu anhu, Abu Sa'id yake cewa fadlullah, ko da ya ce qul bi fadlillah, ya ce fadlullah, ya ce alquran, wa rahmatuhu an ja'alakum min ahli. Rahamarsa kuma da ya ce wa bi rahmatihi, rahamarsa ce sai ya saka ku ahlin alqur'ani. Shi alqur'ani shine fadl, falala ce. Wa bi rahmatihi, rahamarsa kuma sai ya ce saboda ya mai da ku ahlin alqur'ani. Wannan shine fassarar Abu Sa'id. Amma za ka samu wannan aya ana ta mata fassarar da ba haka suke ba. Kuma dole ne mu karɓi fassarar Abu Sa akan mu karɓi taka fassarar. Yawa wa muqtara hadha al-far, ya ce abin da yake hukunta wannan farin ciki shine huwa ta'zimu hadha al-kitab, ka girmama littafi. Duk inda maganar Alqur'ani ta zo, to ta wuce wasa. Duk inda Alqur'ani yake ya wuce wasa, kada ka kwatanta shi da komai, to ka girmama shi. Wannan shine ka fallala Alqur'anin akan komai, kuma ka shige cikin rahama. Wa isaruhu ala ghairi, kuma ka zabi Alqur'anin akan waninsa. Duk abin da ya zo ga Alqur'ani ga wani, ba wanda za ka zaɓa sai wa? Sai Alqur'ani. Fa innahu wallahi khairun, Abu Sa'id ya ce wallahi alqur'ani alheri ne, wallahi alqur'ani alheri ne. Min kulli ma yajma'uhu an-nasu min aghrad ad-dunya wa zinataha, da duk abin da mutane suke tarawa na al'amarin da ya shafi duniya, na abin da ya shafi adon duniya ɗin, alƙur'ani shine ya fi komai zama alheri. Lokaci ya karatu, ba mu gama karanta haƙoƙin ba, amma ina ga wannan guzurin ya isa a ce idan mutum ya koma gida zai karanta wani abu na alƙur'ani. Wannan guzurin ya isa, saboda haka ba sai mun ƙarisa ba. Ban sani ba ko mu tsamo maganganun magabata akan alƙur'ani mu isarwa da mutane domin su yi shauƙi wajen ƙara tamassuki da wannan alƙur'ani. Mutane suna ƙoƙari, amma muna son a shajja'a su kuma a ƙara musu ƙoƙarin da suke da shi. Kowa yana ƙoƙari, jama'a, kowa ya ƙoƙari ya ribanta da wannan lokaci. Allah ya muku albarka, ya mana albarka. Allah ya sa abin da muka faɗi ya zamanto daidai, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Kuma sai gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu ɗora akan wani abu da ya shafi wannan alƙur'ani ɗin mai girma, kafin mu fassara waccan aya da hukunce-hukuncen baitul mali. Ba mu san baitul mali ta yanzu da ta ayoyin za su yi magana ba, sai yadda fassarar ta zo mana insha Allah. Allah ya kai mu lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan tafsiri da aka fara shi, insha Allah za a samu sa a Joy FM ƙarfe 9 da safe zuwa 10 koyaushe rana insha Allah. Fatan Allah ya ba mu sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ga bayinka suna da azumi a bakunan su kuma sun taru akan littafinka. Ubangiji, kana da abun ba su da biya musu bukatunsu na alheri. Allah ka biya ma kowa bukatarsa ta alheri. Akwai marasa lafiya a cikinmu, muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suka rasa abinci, ba su da wadata, suna nema, Allah ka ba su. Akwai waɗanda kuma suna da bukatu na ilimi, Allah ka ba su. Akwai waɗanda mata suke so su aura, Allah ka ba su. Akwai kuma 'yan 2027 ko? Babu su ko? To su dai Allah kai mu 2027 mu ga irin ɗamarar da za su fito da ita. Yawa, mu ma muna jira. Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan bukatunmu na alheri ka biya mana su ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.